Alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan darasi inda za mu ci gaba da kawo muku darasi akan web design. A cikin wannan darasi namu na yau, za mu yi magana ne yadda za ka iya adding ɗin wato widgets a cikin website ɗinka. Misali yanzu nan mun gaya muku, misali nan akwai navigation bar, mun gaya muku nan akwai header, mun gaya muku nan duk gasu. So misali yanzu sai mu ce a nan, wato daga nan a ƙasa, muna so mu adding ɗin wato widget wanda za ta iya nuna post namu wanda yake ya kowane a farin jini a cikin post ɗin da muka yi. So za ta laya su ne. Misali yanzu za mu zo nan wurin widgets, sai mu duba mu gano widgets na popular post. Misali widgets na popular post gashi nan, sai ka clicking din shi. Bayan ka yi clicking, za ya baka wato za ya baka dama nan ka sanya shin wani suna kake so ya hito da shi, popular post kake sanya ko me shi ne kenan. Sai na wani irin post kake so a sanya, wanda aka sanya, wanda aka hada a wani lokaci, last year, shekarar ta wuce, ko shin wani post ne ya kowane a farin jini a shekarar ta wuce, ko kuma last 30 day, wani post ne ya kowane farin jini a kwana 30 da suka wuce, ko kuma last 7 days. To muna isa all time ko na ko da yaushe. In muka sa all time, za ya jera mana su, wani ne post wanda ya farin jini na farko, wani na biyu, wani na uku, har zuwa a yanayin yadda muka hidda. Kun ga nan wayoyin mun ce a sanya kamar za mu iya zaɓa guda nawa muke so a hito, guda post nawa muke so a hiddo daga wannan waɗanda suka farin jini a wani lokacin. Misali muna iya sa guda biyar, sai mu sanya save. Idan muka sa save, kun gani a nan ga yanan popular post ta karu. Kuma idan ka koma ka yi reloading din shi wannan preview page din, za ka gani misali daga nan za ka ga load ta karu, za ka ga popular post ta karu. Misali bari mu sa preview daga nan. Idan muka sa preview can wurin, idan muka duba, kun gani yanzu gashi nan akwai popular post. To ma'ana nan ƙarƙashi duk wasu popular post namu za su iya fitowa. Wannan kenan. Akwai widget da dama waɗanda za ka iya adding a cikin Blogger. Kamar yadda muka gaya muku, shi Blogger zai baka dama ka duk abin da kake so ka yi designing na website ɗinka akwai shi. Nan AdSense shine ake amfani da shi idan kana so ka ringa yin talla da website ɗinka. Za ka yi da AdSense, wanda duk in ka nuna tallarsu za su biya ka wani abu. Sai nan featured post, idan kana so ka hiddo wani post wanda kake ganin ya wanda kake buƙatar kowane mutane su ringa ganin shi a ko da yaushe, shine za ka sa featured post, sai ka fiddo shi ya zanto ko yaushe wannan post ɗin duk mutum ya zo za ya gan shi daga gefe guda. Sai nan blog search. Nan idan kana so ka ba mutum dama ya searching din wani abu daga cikin blog ɗinka, za ka iya sa wannan blog search ɗin. Sai nan HTML ko JavaScript. Shine HTML ko JavaScript, idan kana so ka sanya wani HTML code ɗinka ko kuma JavaScript code cikin website ɗinka. Misali ka creating, ka yi register da wani website wanda ake matalla, ya baka link ko kuma ya baka code wanda za ka iya sanya a website ɗinka, to za ka zo ta nan ne ka amfani da wannan widget ɗin, sai ka add ɗin shi inda ka ga dama, sai ka sanya shi. Akwai kuma profile. Shi wannan profile shine kamar inda aka rubuta "about me" ɗin nan, wanda za ya bayani akan shi wanda ke da wannan website. Sai nan blog archive, kamar da muka riga muka magana akan blog archive, shine wanda zai tarihin irin post post ɗin da ka yi. Sai nan page header, mun riga muna da page header sai wanda za ta ringa nuna sunan a website naka. Sai nan image, misali idan kana son sanya wani hoto na musamman a wani fanni na pejin ka, za ka iya amfani da image tag. Idan ka zaɓe shi, sai ka je ka zai baka dama ga inda za ka iya downloading wai uploading na page naka, wato picture din, sai ka upload din shi, ka ɗora shi a wannan sashen da kake buƙata. Akwai kuma label. Shi kuma wannan label, idan akwai wani Rubutu na musamman wanda kake so ka yi a website ɗinka, wanda zai zamto ga wuri na musamman wanda ka ware mai, ba kuma post bane ba. To wannan rubutu na musamman za ka yi amfani da label ne wurin yin shi. Sai ka zaɓi fannin da kake so ka sanya shi, ko footer 1 ko footer 2 ko ma ina ne. Akwai kuma pages. Kamar yadda muka muku bayani, za ku iya sa pages a can wurin cross column 2, kamar yadda muka muku bayani, wato cross column 1 inda ke da muka ce za ku iya sanya sunan pages na waɗanda kuke da su, to za ku iya sanya su a wurin. Akwai kuma link list. Idan akwai wasu link da yake so ka ba da na website ɗinka, misali kana bayani ne akan wasu website, to za ka iya kawo list ɗinsu. To kana iya kawo su a matsayin list na link ɗin, ta yadda duk wanda mutum yake so sai ya clicking. Akwai kuma a text, wato afwan, shi text shine rubutu na musamman wanda za ya hito a inda yake buƙata. Shi kuma label, idan muka fara posting za ku ga ko me ake da label, don kuma muku amfani bayanin shi a nan ba lalle ba ne za ku a fahimta. Shi label kamar ana amfani da shi wurin rarraba post din shafin ka zuwa gida-gida, ta yadda kowane post za a aje shi a wani wuri na musamman, a yi classifying ɗinsu a wuri iri ɗaya. Sai kuma akwai popular post. Mun riga mun yi bayanin shi a ɗazu, inda muka sai a baya muka sai popular post zai nuna maka post ɗin da ya kowane farin jini a cikin post ɗinka. Sai blog statistic, misali irin tarihin shi blog naka, mutanen da suke shigowa, mutanen da suke abin nan, visitors ɗinka a rana da sauransu. Sai nan video bar. Shi wannan ana amfani da shi idan misali ka za ka sanya videos a cikin website ɗinka ne. Sai kuma blog list. Idan kana da wasu blog wanda kake so ka yi listing ɗinsu, ka sanya rubuta sunayensu a cikin blog ɗinka ta yadda wasu za su iya gani har su iya ziyarta, za ka iya amfani da blog list wurin rubuta shi. Sai nan kuma follow by email. Akwai website ɗin za ka shiga, daga can ƙasa ga an sa irin follow us, ko kuma misali kana so mutum ya ringa samun bayananka ta email ɗin shi, to za ka sanya wannan ta yadda idan ya zo zai iya sanya email ɗin shi ya rijista ta wurin. Duk idan kai wani post za ya gani ta email ɗin shi. Sai nan feed. Sai nan logo, kamar yadda muka ga muku, nan logo, inda logon website ɗinka zai kasance. Sai nan poll. Idan kana so ka yi wata ƙuri'a ta jin ra'ayin jama'a, misali a ce yanzu akwai waya Tecno, akwai waya Gionee, so wace ta fi farin jini a ciki? So za ka yi amfani da wannan poll ɗin. Mutane duk wanda ya zo zai kaɗa ƙuri'a shi. So kai kuma da ƙarshe za ka ga shin wani ne abin da ya yi mutane suka rinjaya kan shi. Wannan kenan. Sai nan sai a subscription a links. Misali yanzu idan kana so mutane su subscribing da blog ɗinka, to shi ma za ka iya sa subscription link ɗin nan. Sai nan one plus a button. Shi misali one plus button, misali yana ba da dama misali mutane su iya yin sharing na button ɗinka. Nan ne idan ka sa wannan, misali kamar shi ne Facebook link, kamar Twitter link, kamar sauran link na social media, idan ka sanya wannan one plus button, to su ne za su hito gaba ɗaya, baka buƙatar sanya wani code. Sai wannan Google Translate, kamar shi ne ake amfani da shi wurin fassara website ɗinka ya zuwa wani yare. Sai nan a list. Wannan kawai idan kana da wani abu da kake so ka listing kamar littafanka wanda ka buƙata shine. Sai nan Google Plus a followers. Sai nan Google Plus badge. Sai attribution, kamar da muka yi maku magana. Attribution shine kamar wani abin da za a hito a can ƙarƙashin website naka. So wannan kenan, su ne a wayannan widgets da muke da su. Har ila yau idan a kaga nan babu wani widget ɗin da yake buƙata, za ka iya shigowa nan more widgets, za su nuna maka wasu widgets waɗanda su ba Google ba ne suka ƙirƙire su, amma wasu mutane da suka ƙirƙire su, amma still za ka yi amfani da wannan widgets ɗin wurin website ɗinka. Idan ka shigo a more widgets, za ka gansu da dama da dama, suna da yawa. So za ka gansu da dama, suna da yawa, sai ka zaɓi wato wanda kake a buƙata. Kun gani, ce wani some widgets contribute to third party developers may not be compatible with HTTPS. Suna ne maka nihin maka a wasu widget ɗin wa wasu mutane da suka yi su, ba Google ba ne ya yi su. To don haka ba lalle ba ne wannan widgets ɗin Sai zamto suna bin dokokin tsaro na HTTPS wanda su Google ke badawa. To amma wannan ba wani matsala bane ba. Za ka iya zaɓar wanda kake buƙata sai ka sanya shi a wannan website naka. Suna da dama sosai, sai wanda ka buƙata kuma ya zo daidai da buƙatar ka shine za ka iya a zaɓe. Har wa yau, idan kai wani programmer ne ko coder ne, in ka so za ka iya adding ɗin widget ɗinka da kanka, ka yi designing widget naka na kanka misali. To wannan kenan. So misali, bari mu zo mu zaɓi wani widget daga nan wanda misali za mu sanya. Misali, mu zaɓi featured post misali, ko kuma mu zaɓi shi blog search, mu sanya shi a wurin shi wannan footer 1, a wannan footer wannan nan. Sai mu sanya sunan da muke so mu sanya. In search this blog ne, in ma bincike ne, in bincika ne, to ko dai me kai zaka sanya sunan da kanka. Sunan shine za a hito a inda mutum ya abin nan nashi ya duba ba. So wannan kenan. Bayan mun yi creating shi na shi wannan footer 1, za mu je mu duba misali shi preview namu, mu ga cewa shi wannan abu ya hito a inda muke yin shi. Wannan kenan. Misali, a nan za mu iya sanya preview na shi page. Sai in muka je za a yi reloading shi wannan page. Bayan ya reloading, za mu ga duk abubuwan da muka yi adding. Kun gani, gashi bincika ta fito nan wurin. Musamman yana so ya searching, da ya shiga ya abin nan, za ya fito. Wannan shine a wato darasin da muka gabatar akan a shi layout na widget kenan. A darasi na gaba, insha Allah, za mu yi shi ne akan yadda za ka iya gyarawa da kuma adding ɗin logo a website naka. Sai an jima.